Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da sake kasancewa tare da mu cikin littafin Kundin Ƙaddarata. A baya mun tsaya ne a inda iyayen Sumayya suka yi mata gyaran ɗaki don kwantar da hankalinta. Yanzu kuma za mu ɗora. Sati guda da kammala gyaran gidan, ranar wata Litinin, Muktar ke gaya mata ranar Laraba masu kafin amarya za su zo. Sai da ta ji faɗuwar gaba don bata san ta mecece ba. Allah ya kawo su, ta faɗa kawai kana ta shiru tana duban sa yana rubutu lissafin kasuwa cikin wani ɗan ƙaramin exercise book. Jin shirin yayi yawa ya sanya shi ɗago kansa ya dube ta, sai ya ga littafin take kallo. Ya sanya tsinin biro ya ɗan mintsini cinyarta, sai ta ɗago tana duban sa, fuskar ta ɗauke da murmushi tana sosa gurin. Ya dai 'yan mata? Kai ta girgiza tana murmushi. Babu komai. Cewa ne ai za a yi musu girki ko? Tunda na ga ana yi. Rai ya ɗan ɓata don ya san yanzu za ta fara sako masa zantukan da bai so. Ya tabbatar Sumayya ɗanya ce shakaf, domin da wata mace ce aka yi mata zancen kishiya da tun yanzu gidan ya daɗe da zama ɗan ƙaramin sansanin yaƙi. Ya tabbatar ba ƙaramin ɗauki ba daɗi za a yi ba. Duk da ƙuruciyarta ma ya tabbatar da gudunmawar ƙarin tarbiyya da ta samu daga gida. Tunda ko a gidansu bata taso ta ga mamanta da kishiya ba, da wata ce wannan kaɗai ya ishe ta mafaka. Ba da kayan abinci na ba, kuma ke ma ban lamunce ki ba idan kunne ya ji. Sai ta ja bakinta ta tsuke, dan bata son yayi fushi da ita irin na baya kan zancen fenti da lefe. Washe gari ranar Talata gefen magarba, lokacin dawowarsa, ta gama komai kamar yadda al'adarta take. Gidan nata kamshin turaren tsinke ta yake. Tana tsakiyar yaranta ta siyo madarar ruwa ta musu iloka ta rarraba musu suna sha. Wani yaro da ke bayan gidansu yayi sallama ɗauke da akwati, wasu yara na bayansa. Wai gashi in ji Yaya Muktar, ya faɗa kamar yadda ya ji matar gidan na gaya masa. Sai mamaki ya kama ta, banda bata ji alamar shigowarsa ko ƙarar babur ɗinsa ba. Tashi ta ta buɗe masa labulen falonta suka shiga da su. Akwatuna ne guda shida masu kyau duk iri ɗaya, uku set ɗaya, uku set ɗaya. Suna fita ya shigo yana ɗauke da baƙar leda. Duk yaran suka masa sannu da zuwa suna ƙoƙarin tafiya gida. Ya bi su da alawa kamar yadda al'adarsa take, sannan suka bi Sumayya da anti sai da safe. Anti sai gobe. Allah ya bamu alheri. Ta amsa musu suka fice ta rufe gidan, sannan ta bi bayan Muktar da tun ya shiga falon. Murmushi ta kawo masa kamar yadda ya sakar mata. Kin yi kyau fa. Kanta ta sunkuyar cikin kunya tana murmushi. Na gode yayana. Sannu da zuwa. Ta faɗa tana cire masa hula kansa da bai samu cirewa ba. Ya kasuwar? Ta sake faɗi tana ƙoƙarin ajiye masa ruwa mai sanyi. Kasuwa alhamdulillah. Kin ga ai masumi, abinci zaki kawo min don yunwa nake ji. Ta ɗan zaro ido tana duban sa. Da wuri haka yau? Na zaci sai ka dawo daga sallar magariba. Shafa cikin sa yana murmushi. Sallah ba za ta yi ba cikin nutsuwa ba, ina fama da yunwa. Taimake ni ki bani abinci Sumayya. Idan na kammala ko masallaci idan in sun idar sai mu jam'i da ke. To, ta faɗa tana miƙewa zuwa kicin. Bayan ta gabatar masa da komai, tuwon samo ne miyar kuka sai ƙamshin daddawa yake, duk da babu nama amma ta yi daɗi ƙwarai. Ta sa yi bismillah sannan ta goma gefen ta zauna. Sai da ya kai loma biyu sannan ya ce, ga kayan ku nan ki duba ki ga, ya faɗa yana mata nuni da akwatunan da ke jere gefe. Da to ta amsa sannan ta sauka ƙasa ta janyo akwatunan su soma dubawa. Tana dubawa yana zuba mata santin tuwo, yayin da ita ma ke santin kayan. Komai yayi kyau, sai da ta kammala ta sannan lokacin ya gama cin tuwo, ya jingina da kujera yana kallon ta. Tana da kai ta daga kayan tana yabawa, ta rarrafe su yadda ya gansu sannan ta dube shi. Na zaton ma har an kai kayan ne, na ga lokaci ya ƙurato. Ya faɗa a taƙaice. Sun yi kyau sosai yaya Muktar. Allah ya ƙara buɗe. Sai dai komai na ga bibbiyu ka saka kala ɗaya. Nufi na kayan da ke cikin akwatunan kayan sawa ne. Su ne a ɗaya akwatin, underwears da mayafai. I, akwatin uku ne naki uku nata. Ido ta zaro a firgice tana duban sa. Ai ni yayi ka manta kayan min lefe tun sanda zaka aure ni? Na fi ki sani, kayan faɗar kishiya ne miki. Tsoro ne sosai ya kama ta, tsoron su yaya Hanasu take. Ina za ta sa kanta idan suka ga waɗannan kayan? Komai iri ɗaya ita da amaryarsu, hatta da man leɓe iri ɗaya ne. Tabɗi, lallai ya Mukutar so yake janyo mata bayan lallaɓawa take. Gaskiya ya Mukutar ba a haka ba. Ita fa amarya ce, ya zaka haɗa mu kai mana abu iri ɗaya? Bayan kayan kicin da ka yi min, ka sauya min kayan kallo. Ka sa su yaya Hanasu sun ce wani abu idan ma ba su ga laifina ba, su zarge ni.
I, saboda kin fiye min ita. Ke ɗin zaɓi na ce kuma raino na ce. Tun kan ki san ciwon kanki kike zaune da ni. Tun ana ciyar da mu bana ɗaukar nauyin ki. Ita ɗin ban san ta ba, ban san halinta ba, ban san ko za ta iya irin zaman da yake da ni ba. Sannan idan su yaya Hanas da yake zance ba su suka yi min ba, da kuɗi na na yi, balle a ce don me. Kuɗi na ne kuma iyali na ne. Saboda haka bana buƙatar ki sake cewa komai. Tun asali ita ba mai son musu bace ba. Da yaya Muktar ɗinta. Girmansa take gani, kallo yaya take masa, saboda haka cikin sanyin jiki, tsoro da sanyin murya ta ce, hidimar na kamar ta so ta yi yawa. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan magabata ya ba su aljanna madawwamiya. Cike da jin daɗi yadda ta yi wa mahaifansa addu'a ya ce, amin, Allah ya miki albarka. Amin ya Muktar, na gode sosai. Tun ƙarfe 8 washe gari ta kammala komai saboda da wurin ya Muktar ya sai zai fita saboda masu jere. Ƙarfe 9 ta sallame shi har ya fita ya dawo ya dube ta. Idan kin ga babu daɗi zaman gidan, na baki izini kina iya tafiya duk inda kike so. Idan ya so idan sai ki min waya ki gayin inda kike. Idan na taso daga kasuwa sai na biyo na ɗauke ki. Murmushin yaƙe kawai ta yi, don haka nan tunda ta tashi yau take jin fargaba da ɓacin rai. Babu komai ya Muktar, zan iya zama ma. Me zai hana? Kada ki takura kanki, idan ba hali ki ficewarki. To a dawo lafiya, ya amsa mata da Allah ya sa, ya saka kai ya fice. Dai wanka ta shirya tsaf cikin atamfarta da abban ta ya ɗinka mata ita kwanaki. Dark brown ce da adon mint green a jikinta. Sosai ta mata kyau, ɗinkin ya zauna mata das a jikinta. Falo ta koma ta zauna. Jiki a sanye bata san dalili ba. Gidan ya mata shiru kasancewar 'yan hirar ta duk ana makarantar boko sai 12:30 suke tashi. Ganin akwai wuta ya sanya ta jona kayan kallo. Tashar Arewa 24 ta kama. Cikin sa'a suna maimaitin shirin Agent Ragab. Tana son fim ɗin sosai, kusan shi ya ɗauke mata hankali har 11:30. Gamawarsu yayi daidai da bugun ƙofa da ta soma ji. Ta miƙe ta fito tana tambayar waye tare da nufar soro. Tun kafin ta kai da buɗewa ta ji cikin kakkausar murya, malama ki buɗe mana, bana son salo irin kin wani kama ƙofa gida kin rufe bayan kin san akwai wanda za su zo. Daɗin abin saura 'yan kwanaki na ga ta iya yi. Da sauri ta ƙarasa buɗe ƙofar domin tuni ta ɗauki muryar wace. Yayi Bara'atu ce sai faɗi matsayi a bayanta. Dai sauran da bata san su waye ba. Ta san dai ba za su wuce dangin amarya ba, tunda ita daga amarya har ƴan uwanta babu wanda ta sani. Iyaka dai ta san cewa amarya ƴar aminiyar yayi Hanasu ce. Saura kaɗan yayi Bara'atun ta yi gaba da ita ba don ta yi gaggawar matsawa gefe ba. Wucewar ta sauran suka biyo ta bayan suka bar mazan da za su shigo da kayan katakon da kujerun. Bata ƙosa ba ta bi bayansu zuwa ɗakin da aka ba wa Fa'izan, wanda tuni ya sha fentin farar ƙasar da ta siya ta yi da kuɗinta. Babu komai a ɗakin, a share fes kasancewar gwanin tsafta ce. Tun kafin ta ce wani abin yayi Bara'atun ta ƙalla mata harara yayin da sauran suka mata tara ido. Uban me kuma kika biyo miki mana? Ta tambaya tana huci. Ƙasa ta yi da kanta saboda yayi Bara'atun ta girme ta nesa ba kusa ba. Cikin ladabi ta ce, zuwa ne mu gaisa ne. Riƙe gaisuwar ki ba ma so. Wallahi kuwa Fatima ta tarab ta karɓe zancen. Allah ya ba ku haƙuri, ta faɗa sannan ta juya ta fice kai tsaye falonta ta shige ta cigaba da kallonta. Miƙewa ta yi za ta ɗauko wayarta da ke uwar ɗaki tana ringin, ta hango su suna kicin kicin ɗin buɗe kwandon ɗakin rufe da ɗakin ya Mukutar wanda da kansa ya sa ya rufe ya tafi da abinsa. Da ta ga a kulle yake sai ta saka tana faɗin, lallai kadda ya yaya Muktar ɗaki ɗaya ya bari. Tab, lallai yana nufin ita a falle ɗaya za ta zauna wacce tana da ciki da falo. Haka ne, mu shirya mata kayan idan muka koma sanar da yaya Harisu. Bata ce uffan ba dan ba matsalar ta bace. Ko ɗin ma ta tsince ma ba sako da ita ba. Ya Muktar ne ya kira yana tambayar ta komai lafiya ko ta ce i, sannan suka yi sallama ya kashe wayar. Kafin wani lokaci gidan nasu ya cika da 'yan jere, ko ina sai shewa ke tashi da ƙananun maganganu. Take tsoro ya cika Sumayya, ta dinga kiran lambar maman Nana kan ta shigo ta taya ta zama, amma wayar a kashe take. Ta dinga leƙe ta window ɗinta ta ga ko akwai hanyar da za ta ratsa su ta fice. Bata samu sararin gurin ba sai da suka fara ɗaura alwalar sallar azahar. Ta yi hanzarin shiga uwar ɗakinta ta ɗauko hijabinta tare da ɗauko padlock ta sanya wa ƙofar ɗakin nata ta fice. Ƙofar gida ta da su Nana suna tsaye, suna ganin ta suka nufo ta da sauri, tana duban su tana cewa, me kuma yau kuke a tsaye a ƙofar gida? Bilkisu ta ce, hana mu shiga akai anti. Waye hana ku shiga? Masu jeran amarya, in ji Nana. Take ta ranta ya ɓaci. Sam ba ta son abin da zai taɓa mata yara. Ba za ta jure haka ba sam, bata ce musu komai ba. Ku zo mu je.
Fitina za ku shiga ku yi musu, shi yasa suka hana ku shiga don kada ku ɓata musu kaya. Wallahi anti a'a, in ji Aisha. Shh, Sumayya ta ce da su sun san me take nufi ko bata yi magana ba. Bata san su kawo mata hirar wani dama. Gidan maman Nana ta shiga, tarar da ita tana kwashe abinci cikin kula. Ina za ku haka ke da gayyar yaron naki? Ina kika baro bakin naki? Ai yanzu nake shirin shiga, kin ga girki ya tsayar da ni. Ina so na kammala na tura su Islamiyya sannan na shigo. Murmushin yaƙe ta ja kujera 'yar tsuguno ta zauna daga bakin ƙofar falon maman Nana. Yaran nata suka zazzauna kusa da ita. Yi wallahi na gaji zaman ne na ce bar na leƙo. Banda abinki Sumayya, ai ko baki aiko mana shigo miki ba ki yi waya a turo miki Halima da Zainab ko su taya ki zama. Wallahi maman Nana ban san haka ake yi ba ai. Murmushi ce tana tausaya wa Sumayya da ƙuruciyarta. Ai shikenan, Allah ya ba da zaman lafiya, ya kaɗe fitina tsakaninku. Amin, Sumayya ta faɗa cikin faɗuwar gaba. Duk yaran ta zuba wa abinci suka ci sannan ta tura kowa gida saboda gida ganin lokacin tafiya Islamiyya yayi. Ta shirya su Nana suka tafi sannan suka ɗaura alwala suka yi sallar azhar ita da Sumayya. Shinkafa da miya har da salad da kifi abin da ta dafa musu suka cikin plate. Sauko Sumayya, maza mu ci. Kai ta girgiza don a cunkushe take jin cikinta. Babu space ɗin cin abinci. Na ƙoshi maman Nana. Tausayinta ya kama ta amma ta dake ta yi murmushi. Sauko abincin, akwai abin da nake son gaya miki. Bata da jan doguwar magana, saboda haka ta sauko ta sanya hannu suka soma ci. Cikin hikima maman Nana ke kwatanta mata Sumayya dabarun zama da kishiya. Kissa dabara da wayo kala-kala ta ɗora ya mata tuni da haƙuri. Kau da kai, ƙara da alkunya, gaskiya da amana, zama na tsakani da Allah. Sai gashi sun tashi da abincin tas har sai da ta da hannayensu ya fara bushewa da miya saboda sun kasa tashi a gun. Darussan maman Nana sun ki ƙarewa. Sai ga Sumayya na kwarsar dariya saboda wani abu da idan maman Nana na gaya mata ci kunya ce ke kama ta ko mamaki. A rararta maman Nana ta yi dariya, ita ma na son ƙwace mata. Ita ma amma ta dake saboda yadda ta ga Sumayya na dariya abu ta gaya mata. Au, dariya ma na baki? Zaki ci gidanku wallahi idan baki ɗauke duk abin da nake gaya miki ba. Cikin dariya ta dafe baki. Yi haƙuri maman Nana, abin ne wallahi ta sa ni kunya da dariya. Kada kai maman Nana ce ita ma dariya ta ƙwace mata. Ba shakka Sumayya ɗanya ce har yau. Ta miƙe ta ɗauki plate ɗin da suka gama cin abinci ta fice da shi. Basu ankara ba suka ji ana ƙwalla kiran sallar la'asar. Nan suka tashi suka yi ma mama Nana ta dube ta tace, ba za ki koma gida ki yi girki wa Muktar ba ne? Ina son in koma maman Nana, amma ina zaton har yau ba su tafi ba. Bari na kira ya Muktar in ji me zai ce. Ko da ta kira shi cewa yayi ta yi zaman ta kawai, idan ya dawo din ya kira ta ta dawo. A nan ta zaman ta suka ci gaba da hirarsu har suna da suka dawo daga Islamiyya. Sai ƙarfe 6 kiran Muktar ya shigo wayarta. Ta yi wa maman Nana sallama ta wuce gida. Kaca kaca ta da gidan tun daga ƙofar gidan tamkar ba ta taɓa shara ba. Kwalaye da ledojin abubuwa da suka jero duka ko a ina a gidan. Ga kwanukan abinci nan nata har da sababbi da taɓa amfani da su ba. Da alama ma girki suka yi saboda kicin ɗin na buɗe, za su jera amarya nata a ciki. Muktar na tsaye tsakar gidan riƙe da ƙoƙo cikin ɓacin rai. Da alama ransa ya ɓaci da irin abin da suka yi. Ga abinci da suka dafa ɗin ma ba su iya cinyewa ba. Sun kuma lalata bare a bawa wani. Zai samu sababi ta shige jikinsa ta soma lallashi. Sai da ta sauke masa tamfa ɗinsa sannan ya taya ta suka fara kintsa gidan fes. Kafin su kammala an yi kiran sallar magrib. Ruwa ta ɗora musu sannan suka yi alwala suka yi sallah. Bayan sun idar ta juye musu ruwan suka yi wanka tare. Ta shirya tsaf ta yi kwalliya cikin ƙananan kaya. Za ta ɗora musu girki ya ce ta bar shi kawai, ya zura jallabiyarsa ya fita. Cikin minti 20 ya dawo da ledoji a hannunsa. Ya ajiye kan kujerar yana cewa, ɗauko faranti ki juye mana wannan, ki haɗo da cups. Alama yau duk baki ci abinci ba. Murmushi ta yi sanda take fita daga falon tana cewa, na ci mana ya Muktar a gidan maman Nana. Ta dawo ɗauke da plate ɗin ta juye abincin ke cikin leda. Tsire da zafinsa sai zuba ƙamshi yake, sai rabin gasasshiyar kaza. Ta buɗe ɗaya ledar, lemon roba ne na Fanta, sai Maltina wacce ta san ta Muktar ɗin ce, tunda ita bata dame ta ba. A nutse suka ci abincin, hirar su jefi jefi kamar ba wani abin da ke damun su. Suna tsaka da ci wayarsa ta ɗauki ƙara. Sumayya ta miƙe ta isa inda take caji ta ciro masa kana ta zo ta miƙa masa. Baƙuwar lamba ce, yayi kamar ba zai ɗaga ba, amma yadda kiran ke ta nacin shigowa ya sanya shi ɗagawa ya ƙara a kunnensa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kasance tare da mu a shiri na gaba. Kasance tare da mu.